Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna miƙa godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya bamu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a ƙarƙashin bayanai da muka zuba kan abin da ya shafi wato hukunce-hukuncen shayarwa. A yau kuma insha Allahu karatunmu zai waiwaya kan sabon babi da malam yake cewa babun fil iddati, babi da yake magana akan idda, wan nafaqati, da kuma nafaqa, ciyar da mata, wal istibra'i, da kuma istibra. Idan aka ce istibra, wato shine tabbatar da kasancewarta ba ta ɗauke da juna. Wayannan abubuwan su ne za mu karanta a wannan babin. Sai dai kuma karatutukan namu gabaki ɗaya yanayin bayanai ne kan abin da ya shafi aure, saki, rayuwar aure, zamantakewa, ba don komai ba saboda muna karanta da littafin fiqhu ne a ƙarƙashin mazhaba na Imamu Malik, sannan kuma sunan littafin Ar-Risala na Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani. Muna cikin wato babin nikahi, babin aure. Malam yake cewa wa iddatul hurrati al-mutallaqati thalathatu quru. Hakanan iddar mace wacce take an sake ta za ta yi tsarki guda uku. An gane? Tsarki na ɗaya, tsarki na biyu, tsarki na uku. Daga nan ne iddanta ya ƙare. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Lalle fa matayen da saki ya faru a tsakaninsu da mazajensu za su zauna su yi tsarki har uku, tsarki na ɗaya, tsarki na biyu, tsarki na uku. Daga nan ne iddansu ya kammala. Sai dai kuma malamai sun yi bayani kan me ake nufi da alquru. Alquru, wasu malamai suke ganin tsarki da zai faru a tsakanin wannan jinin da kuma jini mai zuwa shine alquru. Wasu malamai kuma suka ce a'a, idan aka ce alquru ana nufin jini guda uku. Ala ayyi halin dai, macen da aka sake ta za ta zauna ta yi wato thalathata quru, za ta zauna ta yi tsarki uku ko kuma jini uku. Muslimatan kana au kitabiyatin, shin ta kasance musulma ce ko kuma ahlul kitab ce, ko wace ce ma dai, inda har mutum ya aura sannan saki ya zo ya faru a tsakanin su, wannan matan nan za ta zauna a cikin gidansa, bi ma'ana gidan mijinta, ta zauna ta yi jini daban-daban guda uku ko kuma ta yi tsarki guda uku. Daga nan iddanta ya kammala, sai ta tattara ta je gidansu. Daga nan ya halatta manemanta su nemi aurenta. Wal amati, haka nan wacce take baiwa, wa man fiha baqiyatu riqin, da kuma wacce take akwai sashi na bauta a jikinta, ba yantar da ita gabaki ɗaya ba, Qur'ani za su yi jini guda biyu ko kuma za su yi tsarki guda biyu. Kana zawju fi jami'iha hurran aw abdan, dukkanin matan da muka lissafa, mazajen nasu ko bawa ko kuma ba bawa ba, ko yaya ne ma dai, ko bawa ko ba bawa ba, su dai in saki ya faru, idan wacce take ‘yantacciya ce, za ta zauna ta yi jini uku a gidanta kamar da muka faɗa, ko kuma za ta zauna ta yi tsarki uku a cikin gidanta. Wal aqra'u, abin da ake nufi da al aqra'u, ba Allah madaukakin sarki ya ce salasata quru ba, abin da ake nufi da al aqra'u hiya al atharu, shine tsarki da za ta samu bainar damain, tsakanin jini guda biyu. Ta yi jini ya yanke, ba za ta samu tsarki ba, wannan tsarkin nan guda ɗaya kenan. Ta ƙara yin jini a karo na biyu, ta ƙara samun tsarki, ta samu tsarki guda biyu kenan. An gane? Idan ta ƙara yin jini, ta ƙara tsarkaka, ta samu tsarki guda uku kenan. Wannan shine malaman Malikiya suka ce abin da ake nufi da wato alqar'u. Fa in kanat mimman lam tahid, idan ta kasance tana daga cikin waɗanda ba sa yin jini, dan ana samu, duk da ma ba a samu sosai, akwai wacce take dan kankanta ba ta yin jini, akwai wacce ta kuma take dan girma ba ta yin jini, sannan kuma akwai wacce take dan rashin lafiya ko kuma yanayin ta ya kasance ba ta yin jini. To su kuma fa, aw mimman qad ya isad min al mahid, ko kuma wacce take ta riga ta yanke tsammani daga wato jini, fa salasatu ashhurin, to wa'annan mutanen nan za su zauna su yi wata uku. Kamar yadda wasu malamai suka ce dama alqar'u ana nufin wata uku. Ala ayi halin, ka ce tsarki ne, ka ce jini ne, ka ce watanni uku ne, kowanne ma dai suna dai kusa da juna. Don haka in har ta kasance ba ta yin jini, za ta zauna ta yi wata uku, daga nan iddanta ya kammala.
Wa iddatul hurrati, haka nan iddar wacce take ‘yantacciya, almustahadatu, wacce take wato take jinin ciwo, jinin cuta, awil amatu, ko kuma baiwa wacce take jinin cuta, fi talaqi, wajen saki, sanatun, shekara ɗaya ce cir za ta zauna tana yin idda. Me yasa? Mace ce an sake ta, a madadin ta yi wata 3 ta kammala iddanta ta fara rayuwarta, kuma sai ya kasance tana yin jini a koda yaushe. To in har hakan ta faru, wannan jinin nan da yake zuwa ba a tabbatar da cewa shin rashin lafiya ne ko kuma na ciki ba ne, ba a sani ba. To in har ba a sani ba, za ta zauna ta yi shekara ɗaya. A cikin shekara ɗayan nan ba wai jini ne, ba wai iddan ne gabaki ɗaya shekara ɗaya ba, a'a, ana nufin za ta zauna ta yi wata 9 tana tabbatarwa da kanta cewa ba ta da jini, ba ta ɗauke da juna. Bayan wata 9 ya ƙare kuma sai ta ƙara wata 3 daban shi a matsayin iddanta, kamar yadda muka karanta cewa wata 3 ko kuma jini 3 shine abin da ake nufi da wato idda. Ina fatan an fahimta. Hakanan baiwa ma za ta yi kamar yadda ‘yantacciya za ta yi. Abin da ake nufi a wannan gaɓar, matsala ya faru da ke da mijinki, sai saki ya faru, kuma sai gashi jini baya yankewa a jikinki. To za ki zauna ki wata 9, daga nan za ki tabbatar da cewa ba kya ɗauke da ciki. Bayan nan kuma sai ki ƙara yin wata 3 na iddanki. Wannan shine karatu, wallahu a'lam. Iya abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mana kenan da mu karanta a wannan darasi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya yafe mana, walhamdulillahi rabbil alamin.